Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
A cikin labaran za a ji cewa gwamnatin Kano ta rufe gidajen bukukuwa ta kuma umarci su sabunta lasisi. Wike ci gaba da alaka da Fubara duk da sabanin siyasa da ke tsakanin su. Ƙungiyar ISWAP kuwa ta kashe manoma kimanin 50 a cikin jihar Borno. A ƙetare, ƙungiyar Hamas ta bayar da tayin sakin fursunoni a sabbin jerin tattaunawa bayan hari daga Isra'ila. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako, 20 ga watan Zulƙida shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da take kasancewa 18 ga watan Mayu na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Gwamnatin jihar Kano ta soke lasisin dukkanin gidajen bukukuwa, inda ta da sabunta lasisi da hukumar tace fina-finai da ɗabi'i ta jihar. Yayin da yake magana a wani taron manema labarai a jiya, sakataren zartaswa na hukumar El Mustapha ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne bayan amincewa da ƙudurin gyaran dokar hukumar ta tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano. A cewarsa dai, dokar ta bai hukumar ƙarfin ikon sanya idanu akan abubuwan da ake wallafawa, musamman ma na fina-finai ko bidiyo a kafafen sada zumunta, da kuma tsara ayyukan gidajen bukukuwa, har ma da dukkanin taruka da ake gudanarwa da masu aikin DJ, har ma da sauran waɗansu ayyuka masu alaƙa da hakan. Saboda wannan ci gaba dai, hukumar ta kuma sanar da haramta bikin aure da ake kira ranar ƙauyawa, wanda ya bayyana cewa ya saba da koyarwa addini da kuma al'ada da ɗabi'un mutanen jihar. Abba Al-Mustapha ya kuma ƙara da cewar hukumar Hisba da 'yan sanda da jami'an civil defense, har ma da jami'an sa kai da shugabannin al'umma za su taimaka wajen tabbatar da dokar. Yau shi ko jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya nesanta kansa daga wata sanarwa da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke bayyana cewar ya fitar da wata matsaya ta alƙiblar siyasa a ƙasar nan. Kwankwason a cikin wata gajeriyar sanarwa da ya fitar a ƙarshen mako ya nesanta kansa daga wato rahotannin da ake wallafawa, yana mai bayyana cewa ba daga ɓangaren sa ta fito ba, kuma bai bayyana wata matsaya ba dangane da siyasa a yanzu. Tsohon gwamnan na Kano ya kara da cewar ya yanke shawarar kin yin tsokaci akan dukkanin wani abu da ya shafi siyasa a baya-bayan nan har sai wani lokaci a nan gaba. Na haka ya shawarci jama'a, musamman magoya bayansa, akan su yi watsi da irin waɗannan bayanai da ba su da tushe ballantana makama, su kuma dogara kawai da kafofi da ake fitar da bayanai masu sahihanci daga ɓangaren nasa. Da nan kuwa, gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin dakatar da babban wakili na musamman wanda yake ɗauko rahotanni, Ibrahim Rabiu, bisa waɗansu kalamai da ba su dace ba. Gwamnatin ta kuma aike masa da takardar tuhuma a bisa waɗansu furuci da ya kan raɗe-raɗen sauyin sheƙa da ake dangantawa da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. A ce wata sanarwa daga sakataren gwamnatin jihar, an dakatarwar dai ta fara aiki ne nan take. A kuma gargaɗi masu riƙe da dukkanin mukaman siyasa a jihar ta Kano a kan su nemi izini kafin yin bayani, a musamman ma da ake fitarwa ga jama'a akan dukkanin waɗansu abubuwa da suke faruwa a cikin gwamnati. A nan kuwa, tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike kuma ministan birnin tarayya Abuja da wato na tarayya ya kira magajinsa Siminalayi Fubara da yaransa duk da sabanin siyasa da ke tsakaninsu. A wata zantawa dai da ɓangaren Turancin Buroken na sashen BBC, Wike ya bayyana cewar ba yaƙi, wato ba yaƙi yake da Fubara ba, sai dai waɗansu mutane da ke ƙoƙarin ƙwace abin da ba su wato ba su yi aiki a kai ba a jihar. Wiken ya kuma amince da kiran da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya na tabbatar da zaman lafiya a jihar ta Rivers, yana mai bayyana cewa babu yadda za a yi ki amincewa da irin wannan kira daga shugaban ƙasa. Sabanin dai da ke tsakanin Wiken da Fubara ya jawo rikicin siyasa ya ƙara da marmalewa a jihar ta Rivers, inda hakan ya bayyana ya haifar da rarrabuwar kai a siyasar jihar, har ma da bayyana dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa a jihar. Nan kuwa fiye da ɗalibai 13,000 ne suka shiga jarabawar watan Mayu ta gwajin, wato fiye da malamai kenan 13,000 ne suka shiga jarabawar kwarewa ta malinta ta ƙasa wadda hukumar yi malamai rajista ta Najeriya ke gudanarwa. Jarabawar dai ta neman kwarewa akan harkar malinta ana yin ta ne kuma ta zama dole kafin tantance mutum ya zama cikakken malami mai lasisi a Najeriya. Jarabawa tana tabbatar da cewar an samu ƙarancin wato matsaloli da ake fuskanta na malamai masu rashin kwarewa ta hanyar samun wannan shaida ta hukumar yi malamai rajista. Makaddashin magatakarda na hukumar yi malamai rajistar dai, mukaddashiya Stella Kocha, ta bayyana hakan yayin da take sanya idanu akan jarabawar da ake gudanarwa a cibiyar na'ura mai ƙwaƙwalwa ta jami'ar nan ta karatu daga nesa da ke Wuse a can birnin tarayya Abuja. To shekaru 2 kenan tun bayan da gwamnatin jihar Kano ta yi ruso akan waɗansu gine-gine da ta bayyana cewa haramtattu ne, wanda hakan ya sanadin rusa katangar fitacciyar makarantar sakandare nan ta Ƙofar Nasarawa mai raɗaɗɗen tarihi a jihar ta Kano, wanda al'amarin ya ba da ƙofar mayar da ajujuwan makarantar ga waɗansu ɓata gari da masu wucewa ta waje a matsayin wurin yin bahaya, wato bahaya a fili. Iyaye da sauran masu ruwa da tsaki dai sun bayyana takaicinsu akan yadda matsalar ke ci gaba da addabar ɗalibai na makarantar ta Ƙofar Nasarawa. Kazalika dai an cire mafi akasarin tagogi da ƙofofin ajujuwan makarantar a yanda waɗansu ɓata gari suke awon gaba da tebura da kuma allunan rubutu na ɗalibai. A sakamakon ci gaba da nuna damuwa akan wannan ƙalubale, wakilin Abdulrahman Balaraba Isa ya ziyarci makarantar tare da haɗa mana rahoto na musamman na wannan mako, ga kuma ci gaban rahoton nasa.
Share ba hayar mutane a cikin ajujuwansu ya zama aiki na farko da wasu daga cikin ɗaliban makarantar ke karin kumallo da shi kafin fara ɗaukar darasi a kowace rana, tun bayan da aka rushe katangar da ke bayan makarantar wacce ke kan titin IBB a nan Kano. Ko bayan sun gama share gurɓatattun ajujuwan, ɗaliban na ɗaukar darasi a muhalli mai cike da tsananin hamami da ke kashe ƙwarin gwiwar ɗaliban wajen ci gaba da neman ilimi a makarantar.
Abin da ya jawo yin gashi a wannan makaranta, saboda can baya da aka zo aka ruguje, kuma mutane suke haurewa nan, masu yin lodi ma nan suke shigowa su ne mana kashi a cikin makaranta, kuma mu muke kwashewa da hannayen.
Tabbas ana kashi sosai, dan mutum ma ba zai iya bi ta gumba saboda ɗoyi. Haka suke haƙuri suke zama, kuma su ake sa su share, amma kuma sai an ƙara.
Rashin katanga ya jawo kasa. Yaran haka suke haƙuri su zauna, su suke sharewa ma.
Haƙuri muke, suwa suke gyara mu ne.
Makarantar sakandare ta Ƙofar Nasarawa, wacce aka gina shekaru 35 da suka gabata a shekarar 1980, ta kasance a bar alfahari ga al'umma, musamman waɗanda ke zaune a wannan kewaye, inda aka wadata ta da isassun kayan koyo da koyarwa. Amma bayan rusau da gwamnatin Kano ta gudanar a watan Yuni shekarar 2023 da nufin dawo da filaye da kadarorin gwamnati da ta ce gwamnatin baya ta ce fanar ba bisa ka'ida ba, musamman waɗanda ke jingina da makarantu, ya ba barayi damar cin karensu ba babbaka. Yayin da yake bayyana damuwarsa kan halin da makarantar ta shiga, guda daga cikin ɗaliban makarantar na farko, Bashir Abba Kabara, wanda aka fi sani da Garkuwa, ya bayyana cewa hatta rufin makarantar bai tsira daga hannun ɓata garin ba.
Mu wannan makaranta rayuwar mu ce, mu muka buɗe ta 1980. To amma duk sanda muka zo taro hankalin mu yana tashi kasancewa yanayin da makaranta. To wannan rushe katangar shine ya zama mana alaka kai. Yanzu akwai ajujuwa guda takwas wanda yake banda ba haya, kwanan an cire, kyaure an cire, taga an cire. Makaranta irin ke Nasara wanda yake daga cikin gari ya kasai Rini, Ƙofar Mata da Ƙofar Nasara su Durumi Yasuwa ne, ita ce makaranta tana cikin mafi kusa da wajen nan. Yanzu ya kasance babu ajujuwa takwas, ɗaliban da za a sa a ciki sai ba sai dai a ɗauke su a kai su Gwammaja suka waji.
Inda ya buƙaci gwamnatin da ta gaggauta ɗaukar mataki don ceto muhimmiyar cibiyar ta ilimi.
Haka kuma sakataren ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar, Kabiru Adamu Daneji, ya tana lokacin da makarantar ke kan ganiyarta, lokacin da take tunƙaho da isassun kayayyakin koyo da koyarwa, yana bayyana takaicinsa kan halin da ta tsinci kanta a ciki yanzu haka.
Tun da aka zo aka rushe shagunan na baya, sai zamanto an taɓo katangar makarantar. Yanzu haka mun yi asarar ajujuwa guda huɗu, biyu a sama, biyu a ƙasa, na wannan bene da aka rushe. Yanzu kullum makarantar na a cikin tashin hankali take, tashin hankali na sace-sacen roduna, duk inda kyaure yake a balle, duk inda air condition take ta ofishin shugabanni da malamai cire, duk babu.
Nuru Sabi Mai Kyalli Ƙofar Wambai ya nuna fargabar cewa halin da makarantar ke ciki na iya haifar da karuwar yaran da ba sa zuwa makaranta, musamman a unguwar da ta daɗe tana fama da matsalar tashe-tashen hankula da kuma faɗace-faɗacen daba. A cewar Makyalli, makarantar ce ta bashi da sauran ɗalibai masu yawan gaske makoma mai kyau maimakon faɗawa shaye-shaye da kuma faɗace-faɗacen daba.
To kasancewar rushe wannan makaranta ko kuma makarantar idan ta kasance ta yi ƙasa, ɗaliban da suke kuma yaran da makarantar take ɗaukewa hankali suke zuwa makaranta, maimakon su zo makarantar to za su koma suna ɗaukar wa'annan halayya marasa kyau, halayyar da ya kasance ita kanta gwamnatin da kuma al'umma tana Allah wadai, tana ƙoƙarin ya za a yi ta kawo gyara akan wannan hanya. Idan har makarantar Ƙofar Nasara Allah ya taimaka ta tsaya da kafafunta, to wa'annan yaran da suke wannan unguwar suke ƙoƙarin ɗaukar hanya mara kyau, to su ma za su dawo samu tarbiyya kamar inda mu ma makarantar ne ita ta bamu.
A martanin da ya bayar yayin tattaunawarsu da Arewa Rediyo, babban sakataren ma'aikatar ilimi na jihar Kano, Bashir Baffa, ya ce an umarci shugabancin makarantar da su rubuta takardar korafi ga gwamnati kan halin da take ciki domin ɗaukar matakin gaggawa a kai. Baffa ya ce ya zuwa wannan lokaci gwamnati bata kai ga karɓar wannan takardar korafi ba, inda ya ce watakila hakan na da nasaba da yunkurin gyaran da suka samu labarin cewa ɗan majalisar jiha na yankin ya ce zai yi.
Ni da kaina na umarci shugaban makarantar da shugaban shiya ta na ilimi na wannan ɓangaren cewa su rubuto domin a tura domin mai girma gwamna ya ba da umarni a gyara. Akwai labari da muka samu daga shugaban makarantar cewa ɗan majalisa da yake wakiltar majalisa ya ɗau nauyin ya ce zai gyara. To ta yi wannan abin bayanin ne shugaban makarantar ya saurara yake jira ga amma sauran karantar rubutu ba. Amma tun da wannan bayanin ya zo, mu za mu turo mu ga abin da ya kamata a makarantar domin a bi abin girma gwamna kusa umarninsa cewa duk makarantar ta lalace take da matsala a yi maza maza a rubuta da gaggawa a matakin gaggawa.
Sai dai duk da haka, babban sakataren ya ba da tabbacin cewa gwamnatin za ta yi ƙoƙari wajen kai wa makarantar ɗauki nan ba da daɗewa ba. Yayin da makarantar sakandare ta Ƙofar Nasarawa ke ci gaba da taɓarɓarewa, ɗalibai da al'umma na buƙatar gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa wajen tsamo ta daga cikin halin da take ciki. Idan gwamnati ba ta ɗauki matakin gaggawa ba, akwai yiwuwar cewa wannan cibiyar ilimi mai cike da tarihi ka iya salwanta tare da shafar makomar yara da dama.
Arewa.
To madalla, barkamu da dawowa. Kada shafa, ana tare da labaran barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Zama kuma iya kallon labaran namu kai tsaye ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1, sannan kuma za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. To a dai ci gaba da labaran dangane da harkokin tsaro, mayaƙan ƙungiyar ISWAP sun kashe akalla manoma guda 50 a ƙauyen Malam Karanti da ke karamar hukumar Kukawa a cikin jihar Borno. Rahotanni sun bayyana cewa harin ya auku ne bayan da mayaƙan Boko Haram suka kai farmaki kan manoma a wato a yankin da ISWAP ɗin ke da iko da shi, wanda ke da tazarar kilomita 9 daga garin Baga a ranar Alhamis da ta gabata. Majiyoyi daga yankin da suka tabbatar da harin sun bayyana cewa manoman da suka da waɗansu masu kamun kifi na samun kariya ne daga kwamandan ƙungiyar ta ISWAP da ke wato kula da yankin a matsayin wato musaya ta karɓar haraji. Sun bayyana cewa mayaƙan sun yi amfani da rashin zuwan kwamandan wajen kai harin, yadda suka yi zargin manoman da leƙen asiri da kuma goyon bayan abokan su na gaba. To a ƙasashen ƙetare kuwa, ƙungiyar Hamas ta bayar da tayin sakin ƙarin wasu bursunoni a wani sabon shirin tsagaita buɗe wuta a Gaza bayan waɗansu sabbin jerin tattaunawa da aka yi a jiya. Tattaunawar dai ta fara ne sa'o'i bayan da dakarun Isra'ila suka kaddamar da sabon hari a zirin na Gaza. Wani jami'in Falasɗinawa ya fi faɗawa sashen BBC cewar Hamas ɗin ta amince da a saki fursunoni guda 9 a matsayin musayar tsagaita wuta na tsawon kwanaki 60 da kuma sakin Falasɗinawa daga kurkukun Isra'ila. Jami'in da ya bayyana cewa sabon tayin zai kuma ba da damar shigar wato manyan motoci ɗauke da kayayyakin agaji har guda 400.
A kowace rana.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
So samar da sabon nau'in ɗanyen mai da Najeriya ta kaddamar ya ragu a karo na uku a jere, a cewar wani rahoto da aka samu daga hukumar kula da harkokin haƙo ɗanyen mai ta Najeriya. An samar da gangar mai 1,555,000 kenan a watan Afrilun shekarar 2025, ƙasa da ganga 1,226,000 a watan Maris da kuma ganga 1,189,000 a watan Fabrairu. Adadin da aka samu a watan Janairu ya kai ganga 1,299,000, alamar raguwar kenan na samarwa da ake na ɗanyen man fetur ɗin tun a farkon shekarar 2025.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ta lashe kofin FA a karon farko a tarihin ta a ranar Asabar bayan ta da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ci 1-0 a filin wasa na Wembley. Eberechi Eze ne ya zura ƙwallo tun da farko a wasan, abin da ya nuna sauyi mai ban mamaki a kan ɗan wasan da aka yi watsi da shi tun da farko daga ƙungiyoyin Arsenal da Fulham da kuma Millwall. Wannan nasara ta farantawa magoya bayan Palace rai bayan rasa kofin FA a wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a shekara ta 1990 da kuma shekarar 2016. Tuni sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama, tun da farko an ji cewa gwamnatin Kano ta rufe gidajen bukukuwa ta kuma umarci su sabunta lasisi. Wike ya ci gaba da alakanta kansa da Fubara duk da sabanin siyasa da ke tsakanin su. An ji cewa ƙungiyar ISWAP ta kashe manoma akalla guda 50 a jihar Borno. A ƙetare kuwa, Hamas ta bayar da tayin sakin waɗansu fursunoni a sabbin jerin tattaunawa bayan hari daga Isra'ila. Gonar gobe ake nomawa yau, gonar gobe ake nomawa yau, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, sai Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad Girgida zangon barka da ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.